Ni abin da yake bani mamaki. Shikenan sai a waye gari kullum a ce ana ta kawo kara, wannan yazo ya ce kayansa, wannan ya ce ya sauka a mota bai ga jakarsa ba. To haka a tasha haka kamata zama?
Allah ya taya.
Duk tashoshin garin nan suna da tsari, amma mu ne nan za a ce ba za mu yi tsari ba.
Haka.
Haka ake yi?
Shaban.
Eh.
Ni ba magana ta gaskiya ban ma san inda ka dosa ba.
Za ka fahimta yanzu.
Ka fito a mutum kai mana gwari-gwari yadda za mu gani.
Yanzu za ka fahimta.
Ranka daɗe, ina da magana. Abin da ya dace a yi.
Kina ji kan da
Kai miyau na ne ya zubo.
Ba ta magana ba?
To, abin da ya dace a yi, a samu oba oban nan a tsaya a bakin gate a rinka. Duk wanda ya zo da kayan sa ya kula, duk wanda ya zo da jakarsa ya kula, kowa kaga ya matsa kayan.
A habba, wannan gurguwar shawara ce. Kuma shi kenan zai zo a ɗauki wani kayan taraɗi ta tsabatu a cikin tasha. Sai a kurmanta wanda ya zo hawa mota bai hau motar ba, an kurmanta shi.
Magana ta Allah, aka daka shawarar ta wannan gaskiya za a shiga haƙƙin mutane. Saboda hukumar ƙara haƙƙin bil'adama ma za ta shigo.
Ranka ya daɗe, shekaran jiya nan sai da wata aka sace mata agogo.
Wannan ba komai bane, wajen alwala ce. Agogo kuma wani abu ne.
Allah. Agogon.
Agogo.
Assalamu alaikum. Allah ya taimake ka, Allah ya sa ka wuce haka. Ina da shawara. Ina ga a matsayin da muke aiki a ƙarƙashin ka, kana shugaba a tashan nan. Bin na gaba bin Allah.
Haka ne.
Ka san adadin mutanen da suke aiki a ƙarƙashin ka. Amma ina ganin ka yadda mafi sauƙi mutanen nan a ƙirga su, a yi musu uniform. Haka an san adadin mutanen da suke aiki a ƙarƙashin Da an ga baƙon fuska a cikin babu wani ba ɗalibin ka ba.
Kawai.
Ni ina da shawara.
Yau ɗan Lami.
A matsayinka na shugaba, ya kamata ko da yaushe in an kawo ma shawara ka dubi wanda ya kawo ta.
Gaskiya ne.
Yanzu wannan ba kayan jama'a bane ba wanda Ga su nan lafiya kalau, kuma za a zuwa ɗauka.
Ga su nan kware kuwa.
Amma yaya mutumin da yake gajarta ta mai yawa ba shi da tsawon da zai gano matsala har a ce shi zai bada shawara?
Yau ɗan Lami.
Ba shi yiwuwa a ce wannan gajeren mutum a ce har ya hango wani abu na gaba.
Ana ganewa.
Mu dogaye ba mu gano wannan abu ba, ba abu a la'akari da shawarar wannan ban Allah ba. Amma ba haka nan ma za mu ci gaba da ba wannan tasha namu kula.
Ranka ya daɗe.
A hakan ba muna ba tashar nan kula.
Ranka ya daɗe, wannan bawan Allah in ba shi da tsayi yana da tsayin tunani.
Kwarai kuwa.
Yawwa, ya kamata a ɗau shawararsa.
Habba da Allah. Wannan shawarar tasa ba za a ɗauka ba. Ai gwargwadon girman mutum gwargwadon shawararsa ta ɗauka. Ko gano shi fa ba ne sosai ka gan shi nan. A can ɗauki shawarar. Allah ya ƙara maka lafiya.
Ina zuwa.
Allah ya ƙara maka lafiya.
Kana duk mutumin da yake yin aiki a tasha aikin jama'a yake.
Kwarai kuwa.
Kuma duk fasinjan da ya zo cikin tasha, ko kai ko mai tallan kaya ne, ai kai zaka taimaka mai tunda ku kuke aiki a tasha.
Wannan gaskiya
Ba wurin sana'a ka bace.
Allah ya taimake ka. Kar a ɗauki wannan magana bawan Allah nan. A nan aka ɗibi kayan tsohuwa. Tsohuwan nan ta zauna tana makyarkyata tana kuka. Na ce ka je ka rarrashe ta. Kai ma ma'aikacin tasha ne. Da ka je ka sa ta a gaba, umbola umbola kake mata, me kake mata oho.
To ai kai baka sani ba, ka san ni shawarar munafiki ba ɗaukar ta nake. Tsohuwar da kake magana ban sa ta mota ba ko gyatumar ka ce ko gyatumar wani. Ai ina nuna.
Labu magana uniform.
Na ina jin ka siya
Yawwa. Ni ma na so in sa.
Wanda duk zai aiki a ƙarƙashin Ya zama da mun tashi mun san
Yawwa.
To ba kwani haka ma yayi.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.